Dr. Jamilu, ya kamata ka fito ka janye wannan zance da ka dangana ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas da cewa ya kausasa kalamai ga waɗansu, ya yi zance mai zafi ga waɗansu. Ya kamata ka zo ka janye waɗannan kalaman da ka yi ga tabi'i wanda shi ne Malik ibn Dinar, ka ce shi ma ya dinga faɗan zantuka masu zafi wurin ka tabbatar da irin da'awan doktor. Kuma a gaskiyan zance, wannan zance ba haka yake ba. Ibn Abdul Barri ba abin da ya faɗa ba ne. Sannan kuma wannan zance hujjatun laka la alaika, hujja ne a kanka da dakta, ba wai hujja a gare ka domin ka kare dakta ga irin da'awan da yake yi ba, yanda za mu yi bayani dilla-dilla a kai. Na'am, Dr. Jamilu, ina girmama ka, ina ƙaddasa ka, duba da wata kiran da ya taɓa shiga tsakanina da kai yau kusan shekara guda bisa wani matsalan da dokta ya yi akan 'yan Falastin 'yan Shi'a ne. To, daga wannan kira da muka tattauna cikin mutunci, babu cin zarafi, duba da wannan ne yasa ba zan kausasa kalamaina a wannan bayani da zan yi ba, amma za mu cicciro kusakuran da ka yi a gaskiya da kuma abin da ka dangana ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai, wanda ba haka Malik ibn Dinar, Ibn Abdul Barr ya faɗa cikin littafin shi Kitab Jami'ul Bayani wal Ilm, abin da ba hakan nan ya faɗa a ciki ba gaskiya. Ka tuhumi Malam Alkanawi da cewa shi ya je an yi mai bitan abin da zai zo ya faɗa sannan yake iya faɗa. To ni a ganina wannan shine abin da ya kamata da duk wani ɗalibi ka karanta a gurin malami sannan ka zo ka yi bayani. In ba haka ba, ka ga ai kallo ta koma sama, shaho ya ɗauki ɗan giwa, ko kuma reshe ta juya da mujiya. Kaga in ba yi hakan nan ba, shi ya sabauta maka waɗannan kusakuran da ka zo kai a cikin wannan littafi na Ibn Abdul Barri a gaskiya. Ashe kenan kai ma kana bukatan, Dr. Jamilu, ka koma a yi ma bayanin abin da za ka zo ka gabatar, yanda za mu zo mu fitar da kusakurai da kuma akhta'in da ba abin da ma littafi yake nufi ba, da kuma nuna cewa ainihin abin da kake so ka kare ma dakta shi mai littafi yake faɗa. Manufan shi kenan. Sabila da za mu ka hadisin farko da ka ƙetara cikin wannan babin in insha Allah.
Ji wani toshashe maras sana'an yi yana magana akan cewa yana tura ƙalubale a karanta masa a littafi. To za mu buɗe littafi, za mu karanta maka malaman da suka samu saɓani suka yi raddi mai zafi. Karatu za mu yi. Kuma kamar yadda ka shahara da alfahari a cewa kai baka kai ma mutum ka saurare shi ba, ƙarya kake yi. Za ka zauna ka saurara kuma ka zo ka yi ƙarya akan baka saurara ba. Wannan siffa munafurci ne, kuma siffa ce wacce ba ta da alaƙa da mai karantar da addini. Wallahi, idan ba babin wato lalura ba, Alkanawi, baka da mustawan da zaka sanya karatu a gaba ka ce zaka karanta mutum ya saurara, sai dai sauran ɗalibai. Amma kai dai da kake alfahari akan baka kai, wai wasu ba su kai ka saurare su ba, kai ɗin ka kai a saurare ka? Baka kai ba. Wallahi baka da mustawan da zaka iya fitowa ka saka abin da zaka karanta ma wani a cikin mu ka ce ba zaka karantar da shi. Ƙarya kake wallahi. Saboda duk bugan ƙirji da alfaharin da kake yi, duk cikin mu babu wanda ka riga shi shiga aji a cikin mu.
Na'am, yanda na faɗa, ina ga akwai tadlisi a karatun Dr. Jamilu a gaskiya, wanda ya kamata mu ji tsoron Allah, kuma ba komai yasa hakan nan ba gurin ganin cewa kana so ka ba ma malaminka kariya. Hakan nan ba so ba ne ga malaminka a gaskiya. In dai haka za ku yi ta yi, to ba daman ku yi masa gyara ya amshi gyara. Kai kanka ba son kanka ba ne yin hakan nan, sabila da me? A gaskiya za ka shiga cikin halaka. Abin kamar akwai son rai a ciki a gaskiya. Sabila da abin da Ibn Abdul Barr yake faɗa daban, abin da kai kake fasartawa daban. Me yasa na ce kamar akwai tadlisi a ciki? Gashi za mu karanta ma mutane, ka ƙetare ainihin hadisin da ya zo akan babin in wanda yake nuna kishiyan abin da kake so ka tabbatar na irin wannan cin zarafin da dakta yake ma sauran 'yan uwan shi malaman sunna. Bari mu karanta hadisin in gashi nan cikin littafin da ka kawo, Kitab Jami'u Bayanil Ilmi na Ibn Abdul Barri. Yanzu ya kamata mu ji me yake faɗa. To kaga Ibn Abdul Barri ya kawo wannan hadisi a wannan babi da ka karanto domin ya nuna maka cewa rashin halascin maluma su dinga sukan junansu. To abin da ya sa na ce kai tadlisi kenan, shi ka ki kawo hadisin in. Za mu karanta dukkan abin da ka karanta da kusakuran da suke ciki, sa'annan kuma da kusakurai na fasara da kuma ababen da ka ketara insha Allah. A ni gurina in ka duba safha na 1094 za ka gani, sa'annan kuma juzu'i na biyu. Malam yake cewa ƙarƙashin wannan babi bayan ya koro hadisi, ga hadisin nan kaman hakan nan da Ibn Abdul Barr ya kawo shi, hadisi na 2128, yake cewa haddathana Abdurrahman ibn Yahya sana Ali ibn Muhammad sana Ahmad ibn Dawud sana Suhnun sana ibn Wahab qala haddathani Abdul Aziz ibn Abi Hazim qala sami'tu abi yaqulu. To kaga ga daga inda ya fara, yace inji Ibn Abi Hazim yake cewa sami'tu abi yaqulu al ulama'u kanu fi ma mada. Kaga ga bayanin da zai warware maka kuma ya gamsar da kai cewa ainihin abin da kake so ka tabbatar ba shi bane, ya kamma abin da malamin ka yake Dr. Idris yake cewa al ulama'u kanu fi ma mada, malamai a baya da suka wuce da suka shuɗe, minas zamani, cikin lokutan da ya wuce, idza laqiya al-alimu man huwa fawqahu, idan wani malami ya haɗu da wani malamin da yake sama da shi a ilimi, fil ilmi, sama da shi a ilimi, kana zalika yawmu ghanimatin, shi ya zamto mishi ranan in ranan ganiman shi ne, sabila da ya san zai ƙaru da wannan malamin sabila da ya ɗara masa ilimi. Na ɗaya kenan, ka ƙetare wannan hadisi. Shi abu na biyu yake cewa wa idza laqiya man huwa mithluhu, idan ya haɗu da malamin da suke wari ɗaya, jere ɗaya da shi, zakarahu, shi su yi muzakaran ilimi tare da shi. To kaga ashe kenan abin da malaminka Dr. Abdulaziz ya kamata ya dinga yi da warin shi sauran ƴan uwan shi maluman sunna kenan. Abin da yake ba daidai ba su yi muzakara tsakanin su, ba shi ya fito ya ci mutuncin su ba. Kaga ka tsallake. Sa'an nan yake cewa a gaba wa idza laqiya man huwa dunahu, idan malami ya haɗu da wanda yake ƙasan shi, ya haɗu da wanda yake ƙasan shi, me yake yi? Na'am, lam yuzhu alaihi, baya yi masa girman kai. In ya haɗu da wanda yake ƙasa da shi, lam yushu alaihi, baya yi masa girman kai, hatta kana hadha zamanu, har izuwa wannan lokacin da muke ciki, fasarar rajulu yu'ibu man huwa fawqahu, ya zamto mutum na aibanta wanda ya fi shi a fage ta ilimi, shine yu'ibu man huwa fawqahu ibtigha'a an yanqati'a minhu, domin yana kwaɗaituwa neman ya yanke alaƙa da shi, hatta yara nasu annahu laysa bihajatin ila hajatin ilaihi, har mutane su zaci cewa ko su ga cewa ai bai da bukatan wancan malamin, bai da bukatan dan uwan shi malami na sunna ko makamancin hakan nan. Shi ce maka wala yuzakiru man huwa mithluhu, kuma baya muzakara tsakanin shi da wanda suke wari a ilimi. Wannan lokacin mu kaga ya fara kawo maka a wancan lokacin baya na magabata, in malami ga dan uwan shi suna muzakara tsakanin su. Yanzu kuma da ya zanto a wannan lokaci, in malami ya ga wanda ya fi shi ilimi, shi ya nemi ya yanke alaƙa da shi, ya dinga musguna masa. Yanzu kuma ya ce maka kuma nafsin hadisi yake ce maka idan kuma ya haɗu da wanda yake irin shi warin shi, la yuzakiruhu, baya zama su yi muzakara. A'a, abu haka daidai ne, wannan ba daidai ne, ba su yi. Haka abin da yake faɗa a nafsin hadisin da bayanin da kaje ka ɗauko domin ka kare abin da kake so ka kare a kai, shine ya ce maka a gaban in wa yuzha ala man huwa dunahu, wanda kuma yake ƙasan shi a wannan lokacin mu, shi ya dinga yi masa girman kai. Kaga malami na yi masa girman kai, fa halakan nasu, gashi shi mutane suka halaka da irin wannan ɗabi'a da muke ciki, kuma wanda Dr. Idris yake yi da malamai. Kaga ka tsallake wannan hadisi baka kawo shi ba, kuma a nafsin babi ne, shi ka ƙyale shi ka tafi can ƙasa. A can ƙasa in ma muna zuwa insha Allah. Na'am. To kaga kai daga nan ka fara karatunka, ga hadisin mun gama shi, mun zo daga inda ka fara karatunka. Yace ai qala Abu Umar rahimahullah, Abu Umar yake ce Allah ya rahamshe shi.
Qad ghalata fihi kathirun. Kaga kai da ka zo ka karanta shi, ka karanta shi da qad ghalata, wanda wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Qad ghalata fihi kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane sun yi kuskure akan yin hakan nan da suke yi, irin wannan ɗabi'un da muke yi yau. Malami ɗan uwan shi yayi kuskure, ya fito bari ya masa raddi da cin mutunci. Shi yake ce maka qad ghalata fihi kathirun minan nas. Shi ya ce wa dallat fihi nabitatun jahiliya. Kaga a nan ma rashin tafiya gurin malami ka buɗe ka karanta shi ya saka ka kai kuskure, kai kuskure a nan. Harafan in ma kwata-kwata ba shi ka karanta ba, sannan fasaran ma kwata-kwata ba shi kai ba. Kuma kaga kana tuhuman Malam Alkanawi da shi wani yayi masa bita, wanda shine dama abin da ake so, ya zamto ka karanta a gurin malami. To kaga kai me kace a gurin nan? Badalin ka karanta shi wa ballat fihi nabitatun jahilatun, kai kuma ga yanda ka karanta shi wa ballat fihi ta'ibatun jahilatun. Abin da ka karanta ta'ibatun jahilatun, kuma ka ba da wani ma'ana daban, kuma ka ƙetare wannan gurin. Ga fasaran shi, idan baka shina ba bari mu gaya maka fasaran shi. A cikin littafin yake cewa wa dallat fihi nabitatun jahilatun, she mutane suka ɓata a cikin jahilci, suka kasa tsira. Ai nabitatun daga cikin kalmar nabat, tsira kenan. Sai suka kasa tsira su ciro kansu a cikin jahilci, sai mutane suka duwoma, suka dukufa ciki, suka dawwama cikin jahilci. Yace la tadri ma alaiha fi zalika, ka kasa ganewa akan me suke. Shi ya ce maka wasahihu fi hadha babi, abin da yake ingantacce a wannan babi, anna man sahhat adalatahu, nan ma ka ketara shi. Yace anna man sahhat adalatahu, duk wanda adalan shi ya inganta, wa thabatat fil ilmi, ya tabbata akan ilimi, wa thabatat fil ilmi imamatuhu, jagorancin shi ya tabbata a cikin ilimi, wa banat thiqatuhu, thikan shi ya tabbata ma mutane, wa bil ilmi inayatuhu, sa'annan da ilimi yake dogaro, lam yultafat fihi ila qawli ahadin. Ashe kenan don wani ya zo ya soka akan shi, lam yultafat, ya ce ba za a yi waige ga komawa wannan, ba za a yi waige domin a ce za a saurare shi ba, illa an ya'tiya bi jarhatihi bi bayyinatin, sai dai a zo da wani laifin da yayi a bayyane, adilatin, a adalce, yasihhu biha jarhatuhu, wanda yin haka zai inganta a bimana a kuskurantar da shi akan abin da ake so a kuskurantar da shi. Shine yasihhu biha jarhatuhu ala tariqi shahadati, ta hanyar shaidojin da suka tabbata, wal amali fiha, aiki akai shine minal mushahadati wal mu'ayanati, ta hanyar shaida, samun shaida da kuma mu'ayana, lidhalika ay bima yujibu tasdiquhu, dangane da abin da zai gasganta shi, sannan a ɗora hukunci akan shi. Yanzu za mu zo gurin da ka je ka dangana ma Ibn Abbas abin da yake ba haka yake ba. Kuma duk wannan rashin karantar littafi a gaban malami ne saka ka yin hakan. Kaga shine yake ce maka a nan, ai dole shi an bi wannan hanya, bima yujabu tasdiquhu fi ma qalahu li bara'atihi, dole shi an tabbatar da abin da zai tabbatar da gaskiyan shi kan abin da ya faɗa, li bara'atihi min al-ghilli wal hasadi wal adawati, domin kubutan shi da tsiran shi game ghilli da hasada da adawa, wal munafasati wa salamatihi min dhalika kulli, hakan nan kuma da neman salaman shi akan dukkan waɗannan ababen. Kaga yanzu ga inda kai tadlisi, ka ɗauko daga inna salafa, sai ka yanke nan da yake cewa wad dalilu ala annahu la yuqbalu fi man ittakhadhahu jamhur min jamahiril muslimina. Dalili a nan shine wai ai ba a karfa ko kuma ba a riko ga wanda waɗansu tawaga ko kuma jama'an musulmai suka riƙe shi imaman fiddini, jagora a cikin addini, qaulu ahadin. Kaga maganan da ka kawo nan ya ka maka maganan ɗaya ne daga cikin shi, yasa ce maka qaulu ahadin min at-ta'inina. Kaga inna salafan nan da ka fara daga kai, Ce maka qaulu ahadin min at-ta'inina, wannan faɗi ne daga cikin ɗaya daga cikin masu suka. To kaga she ka yanke nan, Malam Jamilu, duba da kana so ka gasganta malaminka Dr. Idris, duba da kana so ka tabbatar da da'awan da yake yi na cin mutuncin 'yan uwan shi malaman sunna daidai ne. Yanzu ka diba ka gani, shi ka yanke wannan bayanin, kuma Allah kana san ka yanke. Yasa da kake bayani a littafi kake cewa bari ka fara daga nan, ka yanke nan. Kaulin da ka fara ga mai faɗa, ya ce maka ɗaya daga cikin abba'inina, masu suka akan wannan maganan in. To har mu ɗauko inda ka ɗauka, shine ke cewa inna salafa radiyallahu anhum, lallai kuwa magabata, yardan Allah ya tabbata gare su, qad sabaqa min ba'dihim fi ba'din kalamun kathir. Akwai fasil domin a nuna maka a nan maganan nan ta fara da dakatawa, ka kuma ɗauka. Ya za ka fitar da ma'anan maganan a nan? Shine ce maka ai ɗaya daga cikin masu suka ya ce ai salafawa ma da suka gabata ya kasance shashin su da sashi na sukan juna. Shi ya ce maka kalamun kathir, zance dai na da yawa, amma kaga kai ba haka fasarta ba, akwai fasila. Shi yanzu ya ɗauko kuma minhu fi halil ghadabi, daga ciki akwai wanda suna yin wannan zantukan ne a halin suna fishi. Kaga ba haka ka fasarta nan ba. Shi ya ce maka kuma wa minhu ma humila alaihi alhasadu, daga ciki kuma akwai wanda hasada ne kai su ga yin hakan nan, kama qala Ibnu Abbasin, kaman da Ibnu Abbas yake cewa. To a nan ne duba da baka je gaban malami ya karanta maka littafin ba, shi ka kage zance ka ɗora ma Ibnu Abbas akan ya dinga shi ma zafafa zantuka ga mutane. Ka ɗauki mazance ka ƙaga ma tabi'i Malik ibn Dinar akan shi ma ya dinga zafafa zance irin yadda Malam Abdul Dr. Idris yake, wanda kuma ba hakan nan ba ne. Bari mu karanta mu ji.
Kama kala Ibn Abbasin wa Malik bin Dinar wa Abu Hazim, kamar yadda an samu maganganu masu zafi sun gudana. Ibn Abbas ya faɗa kan wasu, Imamu Malik ya faɗa, Malik bin Dinar da kuma Abu Hazim sun faɗa.
Hakan nan ba ne. Bari mu karanta mu ji. Shi ce maka ai kama kala Ibn Abbasin, kaman da Ibn Abbas ya faɗa, wa Malik ibn Dinarin, da Malik ibn Dinar. Amma kai kuma shi ka fasa da kaman da Ibn Abbas da Malik ibn Dinar da kuma Abu Hazim suka dinga zafafa zance ga mutane. Ya kamata ka ji tsoron Allah, Dr. Jamilu, ka fito ka janye wannan magana. Me zai tabbatar maka da hakan nan? Bari mu karanta maka kama kala Ibn Abbas, kaulin Ibn Abbas da yake nufi da kama kala Malik ibn Dinar. Bari mu karanta maka me yake nufi da kama kala, amma ka shiga ka dangana cewa kaman da su ma suka dinga ai sukan waɗansu daga cikin sahabbai. Gashi Ibn Abdul Barr ishara yayi ga faɗin Ibn Abbas da yake cewa ai Ibn Abbas yake cewa annahu qala istami'u ilmal ulama'i, ku ji, ku ɗauki karatu da ilimin maluma, wala tusaddiqu ba'dhum ala ba'dhin, kada ku gasganta maganganun da suke jifan shashin su da shashi. Shi ce Ibn Abbas ce fa wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da sarkin da raina yake hannun shi, lahum ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha. Kaga ga maganan da ya faɗa, kai kuma ka zo ka dangana ma, yake cewa ku ji, ku ɗauki ilimin malamai, amma kuma kada ku ji zantukan da suke, kada ku gazganta zantukan da suke jefin junansu da shi. Shi ce ina rantsuwa da sarkin da raina yake hannun shi, su waɗannan maluma a irin wannan yanayi ashaddu taghayuran min at-tuyusi, wallahi sun fi bunsuru tsanani gurin sanjawa a garkensu ko kuma abin cikin ciyayinsu, gurin cin abincinsu. Yanzu suke da sanja fiska, yanzu nan za su saba ma junansu. Abin da yake nufi kenan da maganan da ya kawo maka kama kala Ibn Abbas, kai kuma kace ai Ibn Abbas shi ma ya dinga yin hakan nan. Yanzu har mu ga me ya faɗa dangane da ƙarin bayanin Malik ibn Dinar da ya kawo shi shi ma, domin ya nuna maka Malik ibn Dinar na da irin nassin maganan da Ibn Abbas yake yi. Me Malik ibn Dinar shi kuma yake cewa? Yake cewa yu'khadhu bi qawlil ulama'i, Ana ɗaukan zantukan maluma, wal qurra, da makaranta Alqur'ani, fi kulli shay'in, akan dukkan komai, illa qawlu ba'dhum fi ba'din. Kaga she faɗin shashin su da shashi shine ba ku a ɗauka. Kaga irin nassin maganan da Ibn Abbas ya faɗa, shi ma gashi Malik ibn Dinar shi ya faɗa. Shi yasa Ibn Abdul Barr ya kawo maka, kai kuma she baka fahimci karatun ba, kace su ma sun dinga munana zance ga junansu. Malik yake cewa ana ɗaukan duk abin da ƙurra da malamai za su faɗa, she dai sukan junansu da juna. In sun yi wannan, falahum ashaddu tahasudan, a wannan ɓangaren suna da hasada tsakaninsu, minat tuyusi, yanda kake ganin bunsuru yake da hasada da ƙyashi ya ga ɗan uwan shi ko ɗan shi ya bi matar shi ko ya bi wata ƴar uwan shi, yayi hasada, to hakan nan maluma suke gurin me? Jifan junansu da juna a magana. Wannan shine kaulin da ya kawo maka domin ya gaya maka abin da Ibn Abbas ya faɗa, ba wai ya ce a'a, Ibn Abbas da Malik ibn Dinar su ma sun yi hakan nan ba. Kaga ashe kenan mu duka muna buƙata mu tafi gurin malamai mu buɗe su karanta mana ga abin da ake nufi, kamar da kace ka tuhumi Alkanawi. Ya ce ma wa minhu ala jihati ta'wil, daga ciki kuma akwai waɗansu maganganu a fiskan ta'wili, mimma la yalzamul maqulu fihi. Anan kaga kai kuskure, mimma la yalzamul qawlu akai kace ina tunanin ban manta ba ko wani abu kamar hakan nan, alhali cewa yake mimma la yalzamul maqul fihi, abin da bai kamata ma a zo ana zance a kai ba, shine fasaran. In ka bibiyi karatunka zaka gani, mimma la yalzamul maqulu fihi ma qalahu alqa'iluna fihi, abin da bai kamata ma a zo ana zance a kai ba bisa abin da waɗansu suka faɗa. Wa qad hamala ba'dhum ala ba'dhin bisayfi, shashin su da shashi sun ɗauki takobi gurin me? Ta'wilan, a yayin da aka samu saɓanin tawili a tsakanin su, wajtihadan, ko kuma wani ijtihadi a tsakanin su. To kaga she ya ce maka la yalzamu taqliduhum, kuma kai kanka ka karanto. Ba son dakta kuke yi ba, a gaskiya zan gaya muku, Dr. Jamilu, wannan ba soyayya kuke nuna ma Dr. Idris ba a gaskiya. Kai da kanka a nan ka karanto kace ya ce wala yalzamu taqliduhum, bai kamata, bai halasta maka da kai koyi da waɗancan ba. Kuma yanzu abin da ake so a cira a nan, darasin da ka ɗauko kake so ka kafa hujja da shi ko ka kafa ma Alkanawi hujja da shi akan ya ce babu, ka kawo. Sannan me ka kawo? Ba kawowa kai ba. Duk hadisan da yake gaban wanda ka kawo duk yana bayani akan irin cin mutuncin da waɗancan suka na baya suka dinga yi ma sauran maluma ne, kuma ya nuna bai dace ba. Gashi nan a nan ya kuma gaya maka, kai da kanka ka karanto. Sa'annan abin tambaya a nan, kai kenan kana nuna cewa dakta ya ci gaba hakan nan daidai ne, saɓanin abin da ya faru da sahabbai ne. Ga Huzaifata bin al-Yaman, a lokacin da aka samu saɓani tsakanin sahabbai, ya zo ce ma Sayyidina Usman, sahabbai tsakaninsu saɓani fa har ya zamto waɗansu na kafirta shashi, ya kamata ka ga matsala na Qur'anin nan a haɗa shi, sabila da karanta da irin harshen shi, wannan ya karanta da harshen shi, in wannan ya karanta ya ce ka ɓata Alƙur'ani, ba daidai ba ne, shi ta kafirta junansu. To kaga domin Sayyidina Usman ya kawar da wannan yayayi, shi ya ɗauki me? Ya ɗauki shawaran Huzaifah bin al-Yaman, aka haɗa Qur'ani a bisa huruf da kowa zai karanta shi ba tare da an samu matsala ba. Wannan kenan. Ga matsalan da ya faru da Sayyidina Ali, tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, haka ta tafi? A'a, maslaha aka samo domin a tsayar da wannan, domin a tsayar da wannan. To wannan shine. Amma kenan kana nuna daktar ya ci gaba a hakan nan da cin mutuncin mutane shine maslaha a gurin ku? La yalzumu taqliduhum fi shay'in minhu, bai dace da ayi koyi da su ɗaya daga cikin waɗannan munanan ɗabi'un da waɗancan suka dinga yi ma sauran maluma tsakanin su ba. Yace duna burhanin wa hujjatin tujibuhu, nan ma kayi kuskure. Kaga anan an fara fasara, ce maka duna burhanin, ba tare da wani dalili ba, wa hujjatin, da hujja, tujibuhu, wanda take wajabta ayi abin da yake ce maka la yalzamu. Shine ce maka kai kuma me ka karanta da ka tashi karanta wurin nan? Sai ka ce ai anan sai ka karanta shi duna burhanin Wa hujjatin tawjihin, haka ka fasara, haka ka karanta shi fa. Alhalin cewa ka ce maka yi duna burhanin wa hujjatin tujibuhu, ba tare da wani dalili da hujjan da zai saka ka kai irin wancan banzan ɗabi'an in ba. Sai ce wa nahnu nuridu fi hadha babi, kaga ya ce za mu kama ka kan wannan babi adillan da suke nuna bai cancanta ba. Kuma ka karanto hadisin in ka karanto, amma kuma ka kori ka nemi ka karkata shi da zuwa abin da Dr. Idris yake kai. Wannan ba ku yi kanku adalci ba a gaskiya. Wa nahnu nuridu fi hadha al-babi min qawli al-a'immati, za mu kawo maka daga a cikin wannan babin da muke magana a kai daga cikin zantukan magabatanmu, jagororinmu, fi qawlil a'immatil jillati. Nan ma shi kai kuskure, ka fasarta shi da julla, wanda jullan da ka kira shi kuma ka bashi wani ma'ana daban. Min qawlil a'imma aljilla, daga jalil, gingima gingiman malumanmu masu kima masu martaba, ce za mu kawo maka, amma kai shi ka faranta shi da kalmatu julla, wanda julla a Larabci in ma ya ɗauki tasan awo na dabino ko kuma ya ɗauki curarren ƙarfe da ake wasan harba abin nan da shi. To kaga da shi ka fasarta badalin jilla, ka fasarta shi da julla. Athiqati, nan ma shi kace athuqat, wanda ba haka ba ne. Gaskiyan al'amari shine ai min qawlil a'immatil jilla, nan kai kuskure ka saka kira shi da julla, sa'annan athiqati ka kira shi da athuqat, wanda ba haka ba ne. Na'am, as-sada ba'dhum fi ba'din mimma la yajibu an yultafata fihi. Kaga ya ce za mu kazantukan manyan magabatanmu da jagororinmu daga cikin abin da yake nuna maka cewa bai kamata a dinga waiwayan irin waɗannan abubuwa ba. Hakan nan ma nan shi kai kure a nan gurin da yake cewa an yultafata fihim ila, na'am, ilaihi wala yu'raju alaihi, domin kai fasaran da kake so ya dare da maka shi kace wala ya'ruju, wala yakhruju, wala yakhruju ka fasarta shi, alhalin ce maka yayi daga cikin abin da bai kamata a yi iltifata kai ba, wala yu'raju alaihi, kuma bai kamata a afka masa ba ko a hau kai a ce za a yi magana a kai, amma sai kai ka karanta shi wala yakhruju alaihi. Kaga ashe kenan mu duka muna buƙatar mu je mu zauna gaban malami yayi mana bita, yanda kace Alkanawi ana yi masa bita, kuma ni na ga abin da ya kamata ne, ban ga laifi a ciki ba. Dama ka yi malami ya maka bita, ya zanta ya maka bita, ka san ga abin da yake, kada ka je ka faɗi saɓanin abin da ba ma shi malami ya faɗi a littafi ba. Dr. Jamilu, ya kamata mu ji tsoron Allah a gaskiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah, kuma wannan ba nuna soyayya ba ne ga Dr. Idris. Tunda za a ɗauko bayanan malamai a yi akan abin da sun nuna cewa yin da aka yi bai dace ba, sun kasu nuna maka wane da wane da abin da suka kuma bai dace ba. Sannan kuma kai kana so ka ce Dr. Idris ya ci gaba akan haka nan ya dace, kai ka bayanan malami akan ya nuna cewa bai dace ba, gashi nan ka karanto da kanka inda yake cewa bai dace a yi taklidi da su ba kan waɗannan abubuwan. To ina soyayya yake ga dakta? Haka shi kenan, wannan shi yake nuna ma mutane cewa ɗaliban dakta ba za su yi masa nasiha ba, ballantana ya ɗauka, tunda kuna karfafan shi akan abin da karar an san ba haka ba ne. Wannan shine ta'assubanci, ainihin ta'assubi wannan shine. Kuma Dr. Jamilu, ka san hukuncin ta'assubanci a addinin Musulunci. Don hakan nan bari mu saka ma mutane wuraren da ya tadlisi gurin karanta da kuma ya karanta su ba fasa ya ba su fasaran da ba fasaran su ba ne, kada wani ya tsamman sharri muka yi masa ko makamancin hakan. Kuma ya kamata a ce duk mun koma gurin malamai a yi mana bitan tukunna abin da za littafin da muke so mu zo mu yi istidlali da shi, a yi mana bita don kada mu zo mu yi ire-iren waɗannan kusakuran da bai dace da mu ba a gaskiya.
Bayani ya ce haza babun, a ce wannan wani babi ne da muka buɗe, kad ghaluta fihi kathirun minan nas wa dallat bihi ta'ibatun jahila la nadri ma alaiha fi zalik. Yace babi ne da dai magana akan wato ainihin kad ghaluta fihi kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane wani abu kan cakuɗe musu. Malam ya ce Salafa, ya ce lalle daga cikin magabata, ridwanillahi alaihim, Allah ya da su, qad sabaqa min ba'dihim fi ba'din, sashin su an samu suna kutsawa cikin mutuncin sashi. Kalamu kathirin fi halatil gadab, wasu sukan yi magana da wasu a hali na fushi saboda an ɓata masa rai, an taɓa sunna. Idan ya tashi magana, zai yi magana cikin zafi da fushi cikin magabata. Wa minhu ma hamala alaihi al-hasan, daga ciki akwai wanda aka samu wato ainihin hasada ta kai shi yake yin maganganu masu zafi akan yan uwansa. Wala hujja ko hujja, wala hujja ta taujihin, ko kuma hujja ta nusantarwa ba, min qawlil a'imma, yawa daga cikin maganganun magabata, aljulla athuqa, wanda suke manyan malamai masu siƙa, mimma la yajibu an yaltafita fihim ilai wala yakhruju alaihi ma yuwaddihu laka sihhata ma dhakarna. Yace to amma bari zan cire maka domin ya fito maka fili cikin abin da za mu gaya maka, sashin su an samu matsala akan wasu wajen raddi. Wabillahi tawfiq, ce Allah ya datar da mu. Kana jin karatun? Ka ce babu, ka ce a kawo maka, to gashi ba mu kawo maka.